Wata yarinya ce ta gama NCE, sai ta samu aikin koyarwa, sai ta haɗu da wani saurayi, ya ce yana santa. Ashe zuwa ya ɗauko application a cikin waya. A cikin application ɗin akwai message message ya fi 1000. Kullum da safe sai ya tura mata na Larabci, ya tura mata na Turanci, ya tura mata na Hausa. Malam ya rikita yarinya, ya tayar mata da hankali. Saboda yadda da ta yi da shi, ku duba, saboda yadda da ta yi da shi, ta ɗauko ATM card ɗinta ta bashi, ta ɗauko password ɗinta ta bashi. Ta ce in yana da wata buƙata, babu kuɗi a hannunsa, ga ATM ɗin, ga ATM card ɗinta, ga password, ya shiga account ɗin nan ya je ya withdrawing kuɗin da yake so. Malam, wannan ba soyayya ce ta gaskiya ba? Ai mutumin ka ɗiban farko sai wawashe account ɗin, kuma ya kulle wayarsa, kuma ya gudu. Yanzu wannan da an kamo shi, sai mu haɗa shi da family ɗin. Wallahi su zane mana shi. Eh, sai mu fara haɗa su da family ɗin AY Kura su zane mana shi, saboda wannan bai kyauta ba. Ko ya kyauta? Ya yi daidai. Muka yi ta tracing ɗin inda wayarsa take, mu samu mu kama shi, aƙalla ya da mata. Kuma kaga nan abin da ya sa na damu wannan yanzu, don Allah, in ta ce dukkan ku mutanen banza ne, in ta ce samari duk mutanen banza ne, tana da gaskiya ko ba ta da shi? Idan ta ce dukkan ku mayaudara ne, ta yi gaskiya ko ba ta ba? In ta ce dukkanin ku ba ku da kirki, ta yi ko ba ta ba? Saboda ɗaya ne ya ɓata muku suna, kuma ya zo mata da siffa ta addini da kamala da ɗan larabcinsa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." To shi yasa wannan bai kyauta ba, ya cuce mu, bai mana daɗi ba. Yanzu wannan yarinyar sai da muka yi ta lallashinta, muka ce kuma wannan kuɗi nata za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu ko rabi ne mu mayar mata. Sannan kuma muka ba ta haƙuri cewa wannan da ya bai kyauta ba. So shi sa na gaya muku, ka ai soyayya ta yaudara, ka ai soyayya ta ƙarya, a bari sai an shirya.